Assalamu alaikum.
Ah, amma alaika salam.
Ɗan hajiya.
Shagala, shagala.
Ɗan hajiya.
Shagala ba fashi.
Ɗan hajiya ka fi ɗan alhaji.
Yaya garin?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Ya labari.
Alhamdulillah.
Ina hajiya fa tana ciki ne?
Ina hajiya ai ta yi sama.
Ta tashi?
Ta tashi.
Allah dawo da ita lafiya.
Ka san kaya ƙare to kuma ba zama sai ta je ta sake siyowa.
Kai amma fa kai masifar ƙoƙari.
Duk wani fa abu da ka san ina zan buƙata to da shi a gidan nan, to me zan kuma fita in yi?
Ta yaya za a ce tamfatsetsen gida kamar wannan a ce daga kai sai kare sai mai gadi?
To kuma menene bayan wannan?
Manta akwai wani abun buƙatar bayan wannan.
Me shi?
Ka gayyato abokan taya ka rayuwa ku zo na ku huta ku ƙone.
Yasa aka ce komai na babba ya fi na yaro.
Shi ne ai.
Gaskiya kuma wannan maganar taka haka ne, to amma kuma ka san wani hanzari ba gudu ba. Saboda kai ya zo duk abin da nake zamana mai gadin nan bayan hajiya ta dawo ya kwashe zancen ya gaya mata ga abin da yake faruwa.
Manta da wannan.
Kai ya zamana fa cewa kiwon gadi bai yake yana gadin gate yana gadi na.
Wa yake ta wannan? Kaga in ma ya ga yarinyar kawai in kaga zai ma wani cari zai ma wata kwarwa kawai sai kai masa shari kawai hajiya da ta dawo sai ta kore shi.
Kai kana da kai. Kai
Shi yanzu yaushe zai dai asara aikinsa akan wannan? Ai shiru zai yi.
To kuma wannan abin ya zo daidai, faɗuwa ta zo daidai da zama. Saboda ni ma akwai wata yarinya ta zingi min wani bayanai, ni kuma sai ka san abin ka ga wanda ya fi ka wayewa. To yarinyar ta fi ni wayewa.
Kirauta.
To a hankali sai na gane ga manufarta. To kaga yanzu kaga ba wai sai an je an kama hotel ko abin nan ba, ga gida kawai. Jamsi. Jamsi baby. To yaya sai yaushe kuma yanzu?
Ani da bari na kai a nan ne zamana ba ma sai ina wani zuwa ina dawowa ina wani waye ba, ka gane ai. Tunda kaga Hajiya ba ta nan ba, kai kaɗai ne a cikin gidan nan kawai mu sakata mu wala.
Oh Jamsi, to ai ni kaina ba zan so ki tafi ba. To ya amma fa ya zama dole ki tafi saboda ban san lokacin da Hajiya za ta dawo ba. Ko da wani lokaci Hajiya za ta iya dawowa ta tarar da mu. Amma da ba don haka ba cewa zan yi ki zauna.
Ka faɗi gaskiya fa.
Habba Jamsi, da ka fa ba wata fa.
Ka faɗi gaskiya, kai dai kana so kawai in tafi saboda ka samu daman kawo wasu cikin gidan nan.
Ina son in canza maki wannan tunanin, in ma da shi a ranki ki canza. Ai ba wata face ki. Ke ce ma ƙwallon kwal Allah. Kin yi ne Jamsi. Ai ni a yanzu haka ma ƙoƙari nake kawai in ga ba wata fa ko ta ko ina sai ki Allah.
Ba ka da dama wallahi.
Ai na, ai dai ga ni ga ki ba dama. To, James,
Amma wallahi ba zan so tafi in ƙyale ka ba.
to ni ma ba zan so ba, na gaya miki wannan hujjar shi zai sa in bar ki ki tafi. Saboda ban san lokacin da Hajiya za ta dawo. Idan ta zo ta riske mu ai ba daɗi ko ba haka ba. Duk abin da zai kawo yankewar alaƙa ta da ke ni ba zan so ba. Kin ga da wannan ya zai saboda na so ma da a ce da akawun ɗinki da shi kenan sai in dai in miki transfer. To yanzu ma ba sabis ne da sai in miki transfer ba sai na baki a hannu ba.
Allah!
Allah akawun zan buɗe miki.
Ka tana kusan kwashewa.
Haba Jamsi, babban kwashewa ma ai ke ce ainihin mai kwashewar. To zan ma buɗe miki akawun guda biyu, bankuna biyu, manyan bankunan da muke da shi a ƙasar nan. Sai wanda ya ga dama za ki je ATM ki zari kuɗi. Jamsi.
Ba damuwa.
To shi kenan Jamsi. Ai, Jamsi. Jamsi. A'a. Kayan kanti daban da na shago Jamsi. Tafiyan ma da bai. 1, 2, 3. Na zan gaya miki kaina. Ai kina jin mai kala-kala na baby. Philibert. To ai za ki iya zuwa ma yanzu. Sai kaɗai nake jira da kanifa sai halina.
To shi kenan, sai kin zo. Siliza, Siliza. A kin ga fa in dan daka taki sai mu jima, sai mu kai awa 1, ke gashi baki zo ba, to zida za ki zo gani gake. To sai kin zo. Ina jira ki. Siliza. A ba wani kiss da zan miki. Ta wayan ma sai an miki wani kiss. To yayi haka ko? Sai kin zo yawa. To bari in je in ɗebi wanka, ita ma tana zuwa ta ga wani kwalliyar daban.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.